Alƙawari a baya na ce insha Allah rabi zan zo za mu haɗu da Autan Mamman, kuma Autan Mamman gashi yau mun haɗu da shi a garin Katsina. Auta, akwai mutane da yawa wanda suna cewa suna ta ganin ƙoƙarin da kake yi a harkar wasan dambe, wai kuma wai me yasa Auta wai baya so ya shiga damben gasa?
To, abin da ya sa dai ban son shiga damben gasa ba komai ba ne, ko ba haka ba?
Eh.
To a gaskiya dai a dai wani zubin a damben gasa dai gaskiya ban da sabon da nasara. Shi yasa gaskiya ban son yin damben gasa.
To ka taɓa jarrabawa ne an ciccire ka ko yaya?
A gaskiya na taɓa yi. Dan ni damben gasa dai in dai za a yi wani ba wai an taɓa yin damben da ni ba ne, in dai za a yi damben gaskiya ban yin nasara a damben, dan na yi ɗaya na yi biyu wallahi.
Shi sa ka haƙura.
Shi yasa gaskiya ban san da tun kafin ma a yi damben, tun kafin ma an fara damben gasa gaskiya ban san damben gasa, shi yasa.
To akwai kuma masoyanka wanda da yawa sun ga cewa Allah baka nasara ka bige Sarki Garkuwar Cindo, kuma yanzu an ce ai Garkuwa duk garin ma da yake baka yadda kuna haɗa gari da shi, kamar wai kana jin tsoro kar ya rama kisan da kai masa. Ya wannan magana yake?
Artabu. To wannan dai kan ai dai faɗan yan kallo ne ko faɗan mutane. Ni dai kan ai ba inda ban zuwa wurin wasa kuma ban shakkar haɗuwa. Haɗuwa na saba bugewa, an saba buge ni. To kuma dan na haɗu me shi Garkuwa ya sani na san shi. Tun kafin ma mu dambe, tun kafin ma dambe ta haɗa mu ya sani na san shi. Ba wai tun anan ma ba, tun a inda muka haɗu da shi. To ya sani na san shi. Dan mun haɗu kuma in ya rama wannan zuwan ta ne, in na ƙara ma wannan zuwan ta ne, in ma ba mu haɗu ba wannan dai zuwan damba ne, ko ba haka ba?
To wai Auta ka an ce wai duk ta kisan nan da kai masa ka ce kai tun da ka riga kai masa wannan kisa kawai ka haƙura ga baki ɗaya, kai ba za ka ƙara damba da shi ba. Wai ya batun yake?
A ba sai dai in ba haɗu ba wannan ai gaba kuma ta riga ta kullu tun da aka yi damben. Inda ba a yi shi ba ne shine gaba ba ta kullu ba, amma tun da aka yi shi kan ai gaba ta kullu, dole sai inda aka haɗu a yi wannan damben alƙawari ne.
Gaskiya ne.
To kuma ni dai ina Katsina, kuma dai inda dambe ta kama zan je, kuma dai inda aka haɗu za a yi shi. Ba fashi.
To Auta, akwai wanda suke cewa da yawa sun ji ana Autan Mamman, Autan Mamman, wai ya kuke shi wato Mamman ɗan san ina ɗa ne kai a gurin shi ko kuma yaya abin yake?
To a matsayin dai jikan shi nake, ba wai ɗan ɗan shi ba.
Eh, akwai wata dangantaka wacce ta haɗa ku da shi?
To gaskiya dai akwai dai, amma kuma babu. Dan abin da ya sa na ce akwai, saboda a gaban shi dai na taso tun ina ƙarami. Tun kamun ma in san zan zama wani Autan Mamman, Autan ɗan Malam aka sani da shi. A gaban shi na taso, a gaban shi nake dambe tun ina ɗan yaro. Na sha in yi dambe huɗu biyar a gaban shi tun ina ƙarami. Dan ya taɓa kama hannuna ya ce ya yahe min kiɗin shi duniya duk inda aka yi kiɗin shi. Tun kayan ma ya san zan zama, tun ina ɗan tito. Ya san ni. To kaga zan iya cewa akwai dangantaka tsakanin da shi. Duk wanda ya tambaye ni zan iya cewa eh ɗan ɗan shi ne ko jikan shi ne. To shi yasa mutane da dama suke ɗauka kamar ni ɗan ɗan shi ne.
Gaskiya ne.
To a gaskiya babu wata alaƙa dai tsakanin da shi in ba ta damba ba. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To amma kuma a duk inda na haɗu da shi a matsayin kakana nake ɗaukar shi. Amma wanda ya haifan haka nake ɗaukar shi.
Gaskiya ne. To Auta, akwai wani lakani wanda ko dai ba za a fito a faɗa ba, akwai wani lakani da ya dan an san dai Mamman jarumi ne a duniya, kuma mun san cewa tun daga shi haka ce ya kama hannunka ya ce ya yafe ma kiɗansa a ko ina, akwai wani lakani wanda Mamman ɗin ya jawo hannun naka ya danka ma?
To kan ko bai ban mutum da ya daga hannun ai ya riga ya ban, kuma ga yana yana amfani. To kuma mun gode ma Allah dai, mun gode ma kowa da kowa dai, masoya dai da kowa da kowa mun gode ma.
To Auta, akwai wanda suka ce wa in ka je gari ko yaya aka rashin sa aka biye ka a gari yanzu aka gudu, ya abin yake?
A ba wannan kuma ai waɗuwa zuwa take. To ni da nake zuwa kuma gari in buge fa.
To.
To da an buge ni me ni me yi ne kuma da an mun ai ba wani abu bane.
Gaskiya ne.
Shi duk mai haihuwa na mai mutuwa, kuma ita waɗuwa an ta zo ga ɗan dambe, wannan waɗuwa adam mu ce. Kamar mace ne ta yi kwalliya ta sa jan baki. To haka dambe haɗuwa take, in ka zo in ta haɗe ado ne. Kamar kayan kwalliya ka fita ne. Wannan sana'a dole ne, kamar in ƙwallo ce dole sai an ci wani, dole sai wani abun nan, ko ba haka ba? Ita dambe dole sai ka faɗi, dole sai ka buge.
Gaskiya ne.
In dai ba ka da tsoro a harkar yin ta, to sai ka buge kuma sai an buge ka, wannan alƙawari ne.
To Autan Mamman, a cikin makaɗan da suke maka kiɗa, kiɗan wa ka fi jin daɗin sa?
To a gaskiya kiɗan mutum biyu ne.
Eh, da waye da waye?
Gaskiya daga an cire a shafa sai Labaran Ɗan Gwamba. Gaskiya su kaɗai ne nake jin kiɗan suna ratsa ni.
Eh, ka ce wato idan suka yi ma kiɗa ko baka yi niyyar dambe ba za ka yi?
Ai ko ba da niyyar dan bana hito bayan dai aka mun wannan kiɗan.
To a gaskiya an dai za su bugi gaba na sai na tuɓe, ko da wa ma aka haɗa sai na yi shi.
Gaskiya ne.
To kuma ni in na dai na hito hili, wallahi ba fargaba. Eh dai in ta zo kawai mu ɗauki dangana, wannan mun saba kuma.
To Auta, a wanne gari ka fi jin daɗin yin dambe?
To gaskiya a gari ɗaya zuwa uku ne, zuwa biyu, uku.
To kamar wanne da wanne?
Gaskiya daga Katsina zuwa Abuja daidai zuwa Kano. Gaskiya gari uku nan ina jin daɗin dambe a garin, kuma ina samun alheri.
To kuma mun ga ka ce ka fi jin daɗin yin dambe a jihar Kano, kuma mun ga kanan baka zuwan ta, yaya haka?
To ka san shi komi sai dai haƙuri. Ka san shi lokaci na Ubangiji ne. San Allah an yi ma lokaci, za ka ga kamar baka san zuwa gari ne, to ba wai haka ba ne, lokaci ne dai bai zo ba. Dan saboda lokaci ya zo, lokacin da za ka ga ka je garin ma ba wanda ya sani. Ko ba haka ba? Dan kaga zuwan da ne Kano wancan karon dai ba a san zan je ba, kawai gani na aka yi kwatsam. Wasu ma aka ce musu zan zo, cewa suke ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Sai dai gani na kawai suka yi kwatsam. To kuma yanzu haka ba ana so in zo, to kasan azumi ya gabato, dole dan rera ma tsohuwa dai abin da za ta ɗan yi iya ne, ko ba?
Gaskiya ne. To Auta, kana garin jihar Kano kuma ka yi damba maso ɗaya wanda har Allah sa ka yi nasara, kai kisa a damban a jihar Kano wanda kuka yi, ka bige wato Bahagon Dage. A ranar da ka bige Bahagon Dage, ana cewa wace gari garkocin da zai je, sai kuma aka ga cewa Auta ya dawo, ya gudo ya dawo Katsina. Wai kana ganin cewa ba wai garkuwa ka ji zai je garin ka gudo ba?
Na ni ba wannan ya kai ni ba, ni ajo na je yi. Yo kuma kawai na je ajan ma an san da zuwan, ba wai dan bai kai ni ba, kawai na je ajin ne saboda a lokacin yana da ɗan matsala, dan bayana na ciwo. Gaskiya ba wai dan na je yi ba, dan ban ma da na yi wannan makaɗan ne dai suka tunzura ni, dole na tuɓe na yi damben. To kuma aka yi nasara kuma na dawo. Ba wai ni damben da dambe na je, wallahi ni ko da wala ban shakka, sai dai in ta zo kawai in ɗauki dangana.
To a masu kallon mu, alhamdulillah, kamar yadda kuke kallo ni da Autan Mamman Musbahu Kano YouTube, insha Allah rabi kuma ku ci gaba da biyo mun, Allah da za ku dinga samun ci gaba da makamancin irin wannan. Auta, mun gode, Allah saka.
To ya ni ma ina godiya da kowa da kowa.
Na gode ma ce a mandara mai rariya na udan buyagi na iso wawan sarki. Na gode ma na ɗan Samoli mai zaɓuka hau. Amma jama'a. Na gode maka ungwai baba ne na ba da halin girma. Mamma sai gode ana kai ɗan ruma. A dole na kira na kai na sai ka tura ka. Na gode ma oban zula oban mai saje tantabara da kan musu ali. To.